بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Laraba, 24 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1434, daidai da 5 ga watan Maci, shekara ta 2013. A ci gaba da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, dirasatun fiqhiyyatun jadida, na Fadilati Sheikh Muhammad Hassan, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, mun shiga fasli na biyu da yake bayani akan abubuwan da suka zama wajibi ga dangi ko makusantan mamaci, wanda wannan abu dole ne su waɗannan dangi ko makusanta su kula, su kiyaye, su aiwatar da su, domin ko kaƙi ko kaso, kana shirye ko baka kintsa ba, watan wata rana sunanka mamaci. To danginka waɗannan abubuwan da aka fara zayyanawa, to fa su ne suka zama wajibi a kansu. Ko kuma wani daga cikin danginka zai zama mamaci, to ka sani waɗannan abubuwan da ake kan zayyana su, to su ne suke zama wajibi a kanka. Kenan ya zama wajibi a matsayinka na bawa irin na Allah, to ka tsaya ka faɗa ko ka san waɗannan da dokoki da matakai da Allah madaukin sarki ya tsara duk wani mai imani ya kula da su. Daga ciki malam ya ce akwai haƙuri da kuma dangana. Haƙuri da dangana ba ƙananan abubuwa ba ne, wanda duk lokacin da Allah madaukin sarki bai maka baiwan haƙuri ba, to lallai ya hana maka alkhairi mai girman gaske. Za ka ga abin da kake so, amma kuma Allah madaukin sarki a bisa ƙudurin shi bai ƙaddari cewa wannan abu zai kai zuwa gare ka ba. Kana son abu a bisa ƙaddaran Allah kuma za ka rasa shi. To shi kuma Allah abin da yake so da kai a wannan lokaci shine ka haƙurci, ka dangana, ka mai da komi ga Allah, ka ɗauki komi ya zama ba bakin komi ba. To in kai haka, to ka burge Allah. In ba ku manta ba, karatunmu ya tafi har inda malin ya kawo mana hadisin da al'imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito daga sahabin Annabi Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Annabi yake cewa babu wani musulmi da za a samu ‘ya'yan shi mutum uku sun rasu, wannan mutumi wuta ta shafe shi, amma sai Annabi ya wuf sai ya ce sai dai ta hillatul qasam, warware rantsuwan nan da Allah madaukin sarki ya yi cewa wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikinku face sai ya bi ya shuɗe a kan jahannama. To shine sai mala ya kawo mana bayanai dangane da yanayin yanda wannan shuɗiya za ta kasance.
A inda ya tabbatar da cewa sirati ne Allah madaukin sarki zai girke shi akan jahannama. Wannan sirati, wannan gaba na gaban jahannama, nan ne mahashar, dandalin kiyama kenan. To kuma gaba gare shi rami ne, wanda wannan rami jahannama kenan. Ɗaya ƙetaren inda siraɗi aka kafa shi, to kuma ka ƙetara to hanyar aljanna kenan. To duk wanda zai shiga jahannama sai ya bi ta siraɗi, duk wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta siraɗi kenan, kowa sai ya hau. Wa in minkum illa wariduha. Shi yasa ko kai aikin ƙwarai ko kai na banza, siraɗi sai ka bi ta kan shi. In aljanna za ka shiga sai ka bi ta siraɗi, in wuta za ka shiga sai ka bi ta kan siraɗi. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce kowa sai ya bi. Allah kai mana arzikin ƙetarewa da gaugawa. Fasirat, mala ce kun ga sirati, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hadisin, kaman yanda annabi ya faɗi, wal hadis fi sahihi Muslim. Shi wannan hadisi da annabi ya jawabi yana cikin sahihu Muslim. Hina ma su ila anis sirat, annabi yayi wannan jawabi ne yayin da aka yi mai tambaya akan sirati. Faƙala, sai annabi ya ce jisrun, siradi wata gada ce, yudrabu baina zaharanai jahannama, wanda za a kafa wannan gada mai sunan sirati a kan jahannama. Annabin rahama, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce jisrun yudrabu ala matni jahannam, shi ko ya kasance ba ma wai a samanta ba ne, a kan jahannaman ne kai tsaye za a kafa wannan sirati, wanda dahdahun, wanda yake dahdun, wanda wannan sirati tafiya yake haka, muzillatun, sannan kuma da santsi da kaifi, wanda ba tsaye yake gamba, tazullu alaihi alaqdam, wanda ƙafafuwa suna zamewa a kan shi, wala tathbutu alaihi, ƙafa bai zama ya kama tsab kamar yadda kake tafiya akan gada ko da ta katako ne. Siraɗi ba haka yake ba. Khatatifun wa kalalibun yamurru alaihi almu'minun. Sannan a gefen sirati akwai ƙugiyoyi da maƙatuci wanda suke walƙitawa a hannun mala'iku, suna kai hari, suna kai farmaki ga duk wanda ya san ya taɓa cin amana da duk wanda ya taɓa yanke zumunta, to ƙugiyan amana da zumunta za su jawo zuwa jahannama. Yamurru alaihi almu'minun, muminai za su bi ta kan wannan sirati kalbarq, kaman walƙiya. Allah kai mana arzikin imani da ƙetarewa kan sirati kaman walƙiya. Wa kattuq wa karrih wa ka'awajidil khayl, haka wasu za zo su wuce kaman tasowan iska, kaman gudun ingarman doki, kaman gudun raƙumi. Fanajin musallamun, akwai wanda zai tsira salin alin, akwai najin wa makhdushun, akwai wanda kuma zai tsira amma duk an kakkarce shi da waɗannan ƙugiyoyi ɗin. Mun gano wannan da kyau ko? Wanda zai zama za a yi ta kartan shi, ana ta kartan shi, wuta na ƙodo shi ta can, tana laso shi ta can, haka zai wuce. Yakhdashi summa yunjillahu ta'ala, haka za a kakkarce shi Har ya tsira daga wannan wuta na jahannama. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabut Tauhid, a babu qaulullahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, a mujalladi na 13 a lamba hadisi na 7439. Muslim ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Iman, babu ma'arifata tariqar ru'ya, juz'in farko, a lamba hadisi na 183. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Musnad a juz'i na 3 shafi na 17. Haka annabin rahama ya ce, la yamutu li ahadin minal muslimina thalathatun minal walad, babu wani daga cikin musulmi wanda ‘ya'yan shi uku za su rasu, thumma yasbiru, sannan ya haƙuri, wa yarda bi qadarillah, ya yadda da cewa Allah maɗaukin sarki ne ya ƙaddara haka ya faru, wannan yana gudana ne a bisa tsarin da Allah ya tsara. Fatamassahun nar, a waye gari a ce irin wannan mutum wuta ta shafe shi, illa ta hillatul qasam, sai dai wancan rantsuwan da Allah ya yi a cikin Alkur'ani, saboda a warware ta kowa zai bi ta kan siraɗi, to kuma kaji yanda al'amarin wucewa kan siraɗin yake. Allah kai mana da kyau. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya bi ta kan jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, haka Ubangijinka ya yanke hukunci, ya yanke shawara, ya buga stamp, ya zartar haka zai yi. Summa nunajjil ladina taqaw, Allah ya ce sannan sai mu tsirar da waɗanda suka ji tsoron Allah masu taƙawa, wa nazaru zalimina fiha jithiya, azzalimai kuma sai mu bar su gugurfane a cikinta. Allah ka kiyaye mu da zalunci ko ya yake. Mala ya ce sahahahu Sheikhun Al-Albani, wannan hadisi babban malaminmu Fadilatul Allamatul Muhaddith Al-Albani ya inganta wannan hadisi ala sharti Shaykhaini, a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, ruwayan cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce ma min muslimin ya mutu lahuma thalathatun min alwalad, babu wani ɗaya daga cikin ɗaiɗakun musulmi kowaye wanda ‘ya'yayensu uku za su rasu, lam yablugul hin, wanda ba su kai shekarun balaga ba, alhulum shine ba su balaga ba suka mutu, illa adkhalahumullahu aljanna, face Allah ya shigar da su, su ‘ya'yan wa abuwaihim da iyayensu aljannata, Allah zai hada su gaba ɗaya sai ya shigar da su aljanna. Bi fadli rahmatihi, Allah zai yi wannan aiki ne saboda hamshakiyar jin kai ɗin nan da Allah madaukin sarki ke jin ƙan bayan shi. Qala, annabi ya ce wa yakununa ala babin min abwabil janna, su waɗannan ‘ya'ya na muminai za su zo su ja tunga a jikin ƙofan aljanna, fa yuqalu lahum, sai mala'iku sai su ce masu waɗannan yaran, udkhulul jannata, ku shige aljanna mana. Fa yaquluna, sai su ce hatta yaji'u abuwana, muna nan a nan har sai iyayenmu sun zo. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su, udkhulul jannata antum wa abuwakum bi fadli rahmatillah, ku shige aljanna gaba ɗayanku ku ɗin da iyayenku da gwaggwaɓar rahamar nan ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa ya kai ɗan uwa, A duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sa ɗanka ya rasu, aka ƙara haihuwa ya rasu, aka ƙara ya rasu, kar ka ɗauki ɗabi'a na waɗanda ba su san Allah ba, ka ce wai kai, wai mai nema Allah nan ne, yanzu ga wane da wane ma da ba sa bin shi, su duk an bar masa ‘ya'yansu, ni kuma kaga an samu matsala. Na haifa an ɗauke, na haƙura, na haifa an ɗauke, na haƙura, na haifa an ɗauke, na haƙura. To kana faɗin wannan, shaɗan ya samu abin da yake so. Don wannan hadisi na annabi, shaɗan ya san shi kafin kai, domin yana duniyan nan kafin a haifi kakanninka ma, kuma ya san annabi ya faɗe shi. To haka na faruwa gare ka sai ya shiƙo. Ƙoƙarin shi shine ya tabbatar ba ka yi haƙuri ba, in ma ka yi haƙuri a zuci, to sai ya tabbatar da ka faɗi kalmomin da za su ɓata alaƙanka da Allah, domin wancan alherin ka rasa. Domin yana sa ran in dai za ka zauna a duniyan nan kana kara kaina, to mai yiwa kafin mutuwanka ya iya samun daman taɗiye ka, bukatun shi ta biya. Shi sa ka yi haƙuri ka dangana. Duk yanda zuciya ta ɓaci, to kar hankali ya gushe. Duk yanda ka damu, to ka sani da kai da abin da ka mallaka dukkaninku na Allah ne, daga gare shi kuke, sannan kuma gare shi za ku koma. Shi yasa haƙuri ya zama dole. In ma baka yi haƙurin ba, to ya za ka yi? Za ka ce a dawo da ɗan ne, ko za ka bi ɗan ne? Kaga cin da ba ɗayan da za ka yi shine ka yi haƙurin, ka danna zuciyarka, to sai ka samu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana ba masu haƙuri ladan haƙurinsu ba tare da lissafi ba. Domin haƙuri idan ya zamanto Allah maɗaukin sarki ya maka baiwan shi, to ya yi maka baiwan alkhairi mai yawan gaske. Zuciya kuma za ta yi ta ƙoƙarin yunƙuro ka cewa ka kaɗan taɓa dai gajen haƙuri. To in ka durmushe ta, sai wani hadisin annabi ya zo ya ce kai mai ƙarfi ne, ka zama mada cikin barada. Laysa shadidu bisur'a, ba mai ƙarfi ba ne mai saurin kayi. Innama shadid, annabi ya ce bari a sanar da ku jarumi mai ƙarfi shine allazi yamliku nafsahu indal ghadab, shine wanda yake mallakan zuciyar shi lokacin da ran shi ya ɓaci. Bai barin zuciyar ta umarci gabbai su aiki, sannan bai bari zuciyar ta umarci baki ya furta komi. Dole ka zama mai kamewa, ka zama mai sanin ya kamata. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi da muka kare karantawa, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu man yatawaffa lahu thalatha, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan mutumin uku suka rasu. Ya fitar da wannan hadisi a mujalladi na 4 a lamba hadisi na 875. Imamu Ahmad bin Hanbali ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Musnad a juz'i na 2 a lamba na 150. Abu Nu'aymin ya fidda wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Hilyatul Awliya a mujalladi na 4 lamba hadisi na 209. Wasa hahahu al-Albani fi Sahihil Jami. Fadilatul Allamatul Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihul Jami a lamba hadisi na 5280. Kun ji wannan hadisi, hadisi ne ingantacce kuma hadisi ne wanda yake ɗauke da alkhairi. To amma bayan jarabawar da Allah maɗaukin sarki zai ma bawa ya ga shin bawan zai dangana ko raki zai ta yi. Allah ya kiyaye. Wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
Cikin hadisin da Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, Allah ya ƙara mashi yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, ayyi mamra'atin matan laha thalathatun min alwalad, babu wata mace da ‘ya'yanta uku za su rasu, fatasbiru ala mautihim, sai ta yi haƙuri a kan mutuwan waɗannan ‘ya'ya nata, illa kanu hijaban laha minan nar, face waɗannan ‘ya'ya sun zame mata shamaki, ita to ba ta ba shiga wuta. Qalat imra'atun, sai wata mace da take majalisin annabi nan take sai ta ce, wasnani ya Rasulallah, har ma da ‘ya'ya biyu ya ma'aikin Allah. Ƙala, sai annabi ya ce, wasnani, har ma da wance ‘ya'yanta guda biyu Allah ya masa rasuwa suka yi haƙuri. Jama'a, abin da wahala ne. Idan ya zama cewa kuna zaune a yanki wanda al'ada ya mamaye wannan yankin, idan ka daure, ka cije, nassi ya tasiri a kanka, to za ka guji cewa za a zo ana ma gori amma mutuwa wai ko kuka ba ka yi ba. Sai ka yi ƙoƙarin kaɓar da abin da annabi yake so domin ka kwantar da hankalin abokan halittanka, wanda ku wannan kuskure ne, za ka iya yin asaran komi kuma kai baka samu komi ba. Allah ya sauwaka. Wannan hadisi mala ya ce al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Jana'iz, babu fadli man mata lahu waladun fahtasaba, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan mutumin da ɗan shi Allah madaukin sarki ya mai rasuwa sai kuma ya haƙura ya nemi ladan wannan rashi a wajen Allah. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a mujalladi na 3 a lamba hadisi na 1249. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Birri was-Sila, babu fadli man yamutu lahu waladun fayahtasibahu, ya fitar da shi a mujalladi na 4 lamba hadisi na 2633. Malam Muhammad Hassan yake cewa idan in matal mayyit wajaba ala aqaribil mayyit. Kun ga a lokacin da mamaci ya cika, Allah maɗaukin sarki ya zare ran shi ya mutu, to abin da yake zama wajibi a kan makusantan shi, wa ahlahu da kuma iyalan shi, wa ahlihi da iyalan shi waɗanda ke jibinta al'amarin shi, an yasbiru, su yi haƙuri su dangana, wa an yardu bi qadarillah, su gamsu da cewa haka ƙaddaran Allah dama take, wa qada'ihi, da abin da Allah madaukin sarki ke hukuntawa. Fama min hayyin ala zahar hadhihi al-ard, babu wani rayayye kowaye wanda yake raye a bayan ƙasa, illa wani hayatuhul maut, face ƙarshen shi dai mutuwa ne. Walau khallada ahadun, da akwai wani wanda za a ce zai dawwama dindindin a bayan ƙasa ba mutuwa, la khallada al-Mustafa, da manzon Allah ya wanzu ya tabbata shi da bai mutu ba. Amma cin da mutuwa ta sure annabi, to kowa ma ya shirya sai ta sure shi. Inda mutuwa ƙasƙanci ce, da Allah maɗaukin sarki bai ɗauki ran annabi ba, saboda Allah ba zai danganta ƙasƙanci ga manzon Allah ba. Shi yasa duk yanda rayuwan bawa ta yi tsawo, yake son rayuwan ko kuma ake son rayuwar tashi, to Allah maɗaukin sarki ya tsara ma wannan rayuwa ranan da za ta zo ƙarshe za ta ƙare. Allah ka sa mu kyakkyawan cikawa. Ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Kai Rasulullah, Babu wani inda ɗan adam ne wanda kafin kai muka sa zai dawwama a bayan ƙasa, kowane ne babu shi. Duk wani wanda yake raye, to Allah maɗaukin sarki bai rubuta cewa zai raye dindindin ba. Afa in mitta, yanzu wai in ka rasu, yanda kafirai ke ta murna ina da ka mutu, ina da ka mutu, ina da ka mutu su huta, to yanzu in ka mutun ɗin da suke ta guri, fahumul khalidu, su za su dawwama ne, za su zauna dindindin a bayan ƙasa? Kullu nafsin, sai Allah ya ce duk wata rai za'iqatul maut, to mai ɗanɗanar mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khair, Allah madaukin sarki a wani jibin yana jarraba ku ta hanyar kyawawan ayyuka ya gaya za ku yi. Wani lokacin kuma sai jarabawan Allah sai ta zama cikin abin da rai baya so ne don shi ma ya gaya za ku yi. Wannan fitnatan jarabawa ce daga Allah, wa ilaina turja'un, kuma ku sani duk ku gama kara kainanku zuwa ga Allah za ku koma. Walillahi darrul qa'il, Mala ya ce alherin Allah ya kai ga wani gwani wanda ya tsara zantuttuka masu ban sha'awa da ban ƙayi, yake cewa a ya abdun kam yalqaka rabbu asiyan harisan ala dunya walil mauti nasiya. Yake cewa ya abd, a ya abd, ya kai bawa, kam yalqaka rabb, yau so da yawa Ubangiji ya same ka asiyan, kana mai dumu-dumu, kai kace-kace da zunubi, harisan ala duniya, kana mai kwaɗayin duniya, gurinka shine ya za ka samu kuɗi, ya za ka samu muƙami da matsayi, ya za ka samu mulki ya zama kai ne mai faɗa a ji, ya za ka samu ɗaukaka da suna da fice cikin jama'a. Walil mauti nasiyan, abin takeici ga ka kamanta da mutuwa. Mutuwa na nan na bibiyar ka, kila ba mamaki ana baka abin da kake nema kuma nan take mutuwa za ta sure ka. Anasita laqa Allahi wal lahad wa thura wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Yace haba bawan Allah, anasita liqa Allah, yanzu har ka manta da saduwanka ga Allah, ka manta da haduwanka da Allah, ka manta da duniyan nan zaka batta ka tinkaru wajen mai duka, wallahad, ka manta da yanda kabari yake, yanda ake haka shi, yanda ake zurfafa shi, yanda za a sa ka a makalkale ka a kawo tubala da itatuwa abu a danne, a kwaba ƙasa abu a yaɓe, wasura da irin ƙasan da ake turawa mai tarin yawa mai nauyi a kanka, ga duhu, ga zafi, ga kaza, ga kaza, duk ka manta wannan? Wa yawman abusan, yanzu ka manta da yinin kiyama, yinin da zaka gan shi kici-kici wanda kowa babu mai walwala sai wanda Allah madaukin sarki ya kaddara ma walwalan, tashibu fihi nawasiya, wanda za ga gaba ɗaya gashin gaban goshi ya furfure gaba ɗaya zuwa tashin hankali. Yawman yaj'alul wildana shiba, ranan da yaro kankani zaka ga ya tashi ya furfure saboda tashin hankalin yinin kiyama. Wataran nasa sukara, za ga mutane suna ta mamunga, suna laye, sun yi marisa. Allah ce wa ma hum bi sukara, ba maye suka yi na giya ba, ba wani ƙwayoyi ne masu maye suka sha ba, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce kaɗai ta yi tsanani. Mutane suka ɗimauci, mutane suka kiɗime, mutane suka shiga cikin hauma-hauma. Allah ya sauwaka. Idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Yace idhal mar, kowa da kake ganin a duniyan nan kowa ne ne, idza lam yalbas thiyaban min at-tuqa, muddin bai tufatu da tufafin tsoron Allah ba, Bai zama tafiyan shi tsoron Allah, kaiwa da komon shi tsoron Allah, maganin shi tsoron Allah, komi zai yi ya tabbatar da wannan abin zai yardar da Allah, kamar yadda annabi ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. In baka ɗabi'anta da tsoron Allah akan kowa da komi ɗinka ba, to wannan tajarrada, kaman kana tafiya ne tsirara huntunka, uryanan, faifaci kake tsirara fetal, walau kana kasiya, ko da ka ganka da tufafi, wallahi sai an kunyata ka a lahira, sai ka tozarta, sai ka wulaƙanta. Muddin baka sa taƙawa cikin al'amuranka ba, to za ka samu matsala. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Walau kanat ad-dunya, da duniyan nan ta kasance tadumu li ahliha, tana dawwama ga waɗanda ke zaune cikinta, a ce duniya tana nan ba za ta ƙare ba, ko da ko za a ta hayayyafa ana mutuwa, amma ita duniya babu ƙarewa, ko kuma da akwai wani wanda zai dawwama a duniya ba zai ƙare ba, dintir yana nan, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. To wallahi ba kowa ne za a wanzar da shi a duniyan nan ba in ba manzon Allah ba. Da manzon Allah yana nan raye zai wanzu kenan, domin inda wanzuwa a duniyan wata maɗaukakiyar daraja ce, to da ba wanda zai dace da wannan maɗaukakiyar daraja irin manzon Allah. Walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa al-ma'asi wadh-dhunubu kama haya. Yake cewa walakinnaha, sai da kun ga duniyan nan tafna, za ta ƙare, wa yafna na'imuha, duk wani ni'ima na malanta ne, ni'ima na dukiya ne, ni'ima na sarauta ne, ni'ima na ƙuruciya ne, ni'ima na dattakantaka ne, ni'ima koma na menene zai ƙare. Wa tabqal ma'asi wadh-dhunubu kama haya. Duk yanda mutum ya tsururuto zunubi da laifuffuka ko, Allah yana nan da abin shi, haka zai tashi ranar kiyama sai in ya tuba. Shi yasa kawai ka ɗabi'anta da ɗabi'an mutanen kirki, ka tufatu da tufafi irin na taƙawa, wannan shi kaɗai zai tsirar da kai a ranar da dukiya da ‘ya'ya ba za su yi amfani ga masu su ba. Ƙala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Babu wani abu ko menene a bayan ƙasar nan sai ya hallaka, sai istisna ya ce sai Allah kaɗai. Aya ta 88 cikin suratul Qasas. Shi yasa ko sama aka buɗe ma ka shiga ko, to sai ka mutu. Duk ma inda kake, to ka tabbatar cewa al'amari dai watan wata rana sunan shi ƙarau. Kuma duk wanda ka gan shi a duniyan nan yana walagigituwa, to ɗan kafin ne, yana raye ne kafin mutuwa ta zo mashi. Allah ya tsare mana imaninmu. Wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa kowane ne zai ƙare. Wa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ne kaɗai fuskan shi zai wanzu, wanda yake ma'abucin ɗaukaka da karamci. Aya ta 26 da aya ta 27 a cikin suratul Rahman. Fawajaba ala ahlil mutawaffa. To kenan in kun fahimci waɗannan bayanai kakaf ɗinsu, al'amari ya rikide yanzu ya zama wajibi ga iyalan wanda aka yi masu mutuwa an yasbiru, su yi haƙuri, wa an yardu, kuma su yarda, su gamsu, su amintu bima kasama, ga wannan tsari da Allah maɗaukin sarki ya kasa ya kwasa ya ba kowa, wa ƙaddara, kuma da wannan ƙaddaran da Allah maɗaukin sarki ya nufa, wa qadallahu, da kuma abin da Allah ya zartar ya faru a bisa yanda yake so. To ya zama wajibi bayi su haƙura, su dangana, su yi haƙuri, su mika al'amarinsu ga Allah domin su dace da waɗancan alkhairan da aka riga aka bayyana. A bayan da malami mana bayanai dangane da cewa lalle a yi haƙuri, a dangana, a jure, sai ce saniyan, abu na biyu, Yajibu alaihi jami'an, ya zama wajibi ga dukkanin iyalan mamaci da makusantan shi da ‘yan uwan shi da abokan arzikin shi, an yastarji'u, lokacin da labarin rasuwa ya zo masu, su yi istirja'i. Wal istirja'i huwa an yaqulu, shine su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke sannan kuma gare shi za mu koma. Taraddada hazihil kalima, mutum zai maimaita wannan kalama, taraddid hazihil kalima ayyuhal muslim, ya kai musulmi kai Nana ta wannan kalma kai ta faɗinta. Mun gano wannan da kyau ko? Bi sabrin, kana mai kwalliya da haƙuri, waridan da yarda, bi kalbin hadirin, zuciyanka ta halarto da abin da kake faɗi da bakinka, sannan kuma haƙuri ya mamaye ciki da wajenka. Kana ta Nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma awwali wahala, a karan farkon da ya atika khabaru ahadi a ƙaribika, lokacin da labarin ɗaya daga cikin danginka ya ishe ka cewa Allah maɗaukin sarki ya ɗau kayan shi, sai ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa zid ala hazil ayatil karima, daga nan sai kai daɗi da ƙari akan wannan aya mai girma da ta zo ta ce su dama na dama ga Allah, duk lokacin da wata musiba ta same za ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka daɗa da ma allamana iyahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin nan da annabi ya karantar da mu a cikin hadisin Ummu Salama, ka ce Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka bani lada akan wannan musiba da ka jarabce ni da ita, wa akhlif li khairan minha, sannan ya Allah ka maye min da abin da ya fi alkhairi daga gare ta, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Duk wanda ya faɗi wannan kuma abin ya zamanto sadiqan min qalbihi, da gaske yake tun daga baki har zuci, to Allah madaukakin sarki zai canza mai da abin da ya fi alkhairin. Wa yaqulu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farin jakada manzon tsira annabin rahama salawatullahi wa salamuhu alaihi yana cewa ma min muslimin, babu wani musulmin da tusibuhu musiba, wanda wata musiba za ta sauka gare shi, fa yaqulu ma amara Allahu bihi, ya furta abin da Allah madaukin sarki ya yi umarni da shi cewa inna lillahi, mu dama ga Allah muke, mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma gaba ɗayanmu za mu tattara za mu koma zuwa gare shi ne. Allahumma ajirni, Allah ka bani lada fi musibati, dangane da wannan musiba da ta same ni na rasa ɗan uwana, wa akhlifni khairan minha, Allah ka yi min musanye da abin da ya fi zama alkhairi daga gare ta, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, face sai Allah madaukin sarki ya canza mai abin da ya fi wannan alkhairi. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama ta ce, falamma mata Abu Salama qalat, yayin da Abu Salama ya rasu sai ta ce, wa ayyul muslimina khairun min Abi Salama. To, yanzu a cikin musulmi, wani musulmi ne ya kai ya kama kafan alkhairin Abu Salama? Fa huwa awwalu man hajara ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine farkon wanda ya fara hijira ya bi annabi. Su salaf da wannan suke gina daraja. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ruwan magabata na ƙwarai da kusancin shi da kai. Duk yanda dangantakan jini yake, in ba addini kake yi na Allah sau da kafa ba, Allah ba ruwan shi da kai. Domin duk wata nasaba sunanta aikin banza in ba nasaban addini ba. Mun gano wannan?
Domin in aka tafi lahira yawmuddini, ranar da ake ba da sakamakon addini, to a wannan ranar in ba addini ne ya haɗa kuma kun shiga uku. Ko da uwa da uba ne, ɗa da ‘'ya'ya, ƙani da wa da kowa ya zama shirme. Domin Allah ya ce la an saba bainahum, babu dangantaka tsakaninsu yawma irin a wannan yini na lahira ba nasaba, wala ya tasu tambayan junansu ma ba za su yi ba. Li kulli imri'in minhum yawma irin sha'ani yughni. Shi yasa ya ce al-akhilla, kaga aminan juna a ran tashin alkiyama to za su tashi makiyan juna ne, sai wanda takawa ce ta jagorancinsu, bin Allah ne ya jagorancinsu, tsayawa akan dokokin Allah ne ya jagorancinsu. In ba haka ba ka katsa wannan abotan nan take. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai yake cewa, tace to yanzu gidan farko da aka fara hijira, to mai gidan ya tafi, ya zan yi? Ta qulu Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce summa inni qultuha, sai Allah ya azarta ni faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa akhlafa Allahu li badalan min Abi Salama, sai Allah maɗaukin sarki ya canza man da canjin da ya ɗaran ma Abu Salama, canjin shine Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka canza mata da annabi. Qalat, sai ta ce fa arsala ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Khatib ibn Abi Balta'a ya khatubuni lahu. Sai annabi ya aika ma Khatib ibn Abi Balta'a cewa Khatib zo, je ka ka neman man auren Ummu Salama. Jama'a ku kalli irin alaƙa ƙarfa da ke tsakanin Khatib da annabi. Har annabi zai iya cewa wakilce ni je ka neman man auren wanci. Amma da zamiya ta same shi sai ya zauna ya rubuta asiran annabi kaf, sai ya naɗe, sai ya aika ma mutanen Makka. Ai da mala'ika ya gaya ma annabi cewa ai ga abin da wani daga cikin mutanen ka yi, don a lokacin ba a faɗi kowaye ba. Sai annabi ya tura jarumai ya ce su bita. Ana zuwa da aka zo da takarda, ilai kuma ga abubuwan da ke cikin takarda, aka tambaye ta wa ya aike ki. Ga Khatibu a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta ce Khatibu ne. Annabi ya kalle shi ce Khatibu kuma me ya haka? Ya ce wallahi ya Rasulallahi ma nafaqtu. Ce wallahi ba munafunci ba ne, na yi haka ne, ku duk kuna da dangi, ‘yan uwanku ne za su kula muku da dukiya da zumunta da kaza da kaza, ni ko ban da kowa baƙo ne a cikinku. To shine sai na yi ɗan wannan ɗan dabarar, ƙila ba mamaki su kalla ni ma su man ɗan alheri da ‘yan abubuwa dai da ba a rasa ba na togo mashi, su san na yi masu wani abu. Annabi ya ce me haka Khatib? Umar sai ya zumbur ya miƙe ya falle takobi, ya ce da'ani adrubu unqahu ya Rasulallah, ka bani izini ya ma'aikin Allah wannan insari mai kai munafik haza, ai munafiki ne. Annabi ya ce la, ya halarci yaƙin Badar, Allah ya leƙa zuciyarsu kaf, ya ce su yi abin da za su kai kaf ɗinsu, Allah ya gafarta musu. Mun gano wannan da kyau. Wannan shine irin addinin musuluncin da mu muke yi, shine irin addinin musuluncin da annabi ya kawo kuma ya yi umarni da a yi, shine innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Kyawawan ayyuka suna danne mugayen ayyuka ne. Yanzu wannan mugun abu ne Khatibu yayi, lalle mugun abu ne, amma kafin shi da bayan shi yayi abin alkhairi, to wannan alherin nashi ya danna mugun abu. Shi yasa ba mutumin kirki ba ne wanda mummunan abin da shi ya fassara a ran shi mummuna ne, zai ɗauke shi ya hukunta al'umman annaba a kan shi, kuma ya danna duk kyawawan ayyuka. Wannan ya nuna cewa gaba ɗaya ya ƙaryata Alƙur'ani kaf, saboda ƙaryata aya ɗaya na Alƙur'ani ƙaryata Alƙur'ani duka ne.
Kuma Qur'ani ya ce innal hasanat yudhibna sayyi'at zalika dhikra lidhakirina. Kyawawan ayyuka suna tafi da miyagun ayyuka. Wannan fa tunasarwa ne ga bayan Allah da suka san Allah. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Ku kalli irin kusancin Khatib, kalli wata irin zamiya na shedan da ta zamar da shi, amma da yake na Allah ne, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Duk lokacin da wata talalabuwa daga shedan ta ja su, sai ga nan da nan sun dawo kan hanya. Fa izahum mubsirun, sai gan sun koma cikin basiran su mala. To in kaga zaka zami Allah ya dawo da kai ko, to kai sujadan godiya ga Allah cewa kai na Allah ne. Mun gano wannan da kyau ko? In ba haka ba sai ya kai ka mataki na ƙarshe, kamar yadda ya kai Abu Jahal mataki na ƙarshe, yana kallon shari'a ta mai tsada. Allah ya siya, Allah ya kiyaye. Ku ji fa, annabi ya aika mai cewa ka tafi ga wata bazawara can ka nemo man aurenta. Mun gano wannan da kyau ko? Shine ya khatubuni lahu ay lan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qalat, da Khatib ibn Abi Balta'a ya zo, sai ta ce innani bintan, ni ina da wata ‘ya min Abi Salama, na haife ta da Abu Salama ne, wa ana mar'atun ghayur, ni ko mace ce mai zafin kishi, la atiqu an Aisha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba zan iya jimirin rayuwa gidan annabi ba, fi baiti zawjatin, a gidan da yake da mata da yawa, tana da kishiyoyi 8, ta zauna a wannan gidan, kai ita ta san kanta kishi ba na wasa ba. Mun gane? Ta ce kai ita dai ba za ta iya ba. Fa ma za qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta faɗi uzurin da ko? To me ne mai gidanmu duka ya faɗa? Qala, sai annabi ya ce amma ibnatuha, yatta da take magana ba Zainab ba, fa nad'ullaha an yughniha anha, za mu roƙa mata Allah madaukin sarki ya wadatar da ita daga wannan ‘yar. Dama damuwanta ya ce, to za a roƙan mata duk abin take tsoro Allah ya kawar, abin take fata Allah ya lullaba mata. Kuma ita Ummu Salma ta manta da annabi shine thimalul yatama ismatul lil aramili, baya magoya marayu, gatar duk wata maragata, manzan Allah shi ke tsaya ma kowa, wa taksibul ma'aduma, abin da aka rasa manzan Allah ke nemo shi, wa ta'ina ala nawa'ibil khairi, kuma duk wani ɓangarorin alheri manzan Allah ne ke kai gudunmawan shi, duk wani alheri da ake nema manzan Allah ke nemo shi. Manzan Allah yo ai ‘ya'ya ma barkate manzan Allah duk mai riƙa su ne. Wa ammal ghaira, amma kishi fa da Allah an yudhiba an hal ghaira, za mu roƙi Allah madaukin sarki ya tafi mata da wannan kishin da ke damunta. Yasa ke ma uwar gida da kike gida da kishi ye maki katutu, to ki yawaita karanta ayar da Allah madaukin sarki yake cewa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Shin da kishiyarki ai mumina ce, yi mata addu'a, ki makanki addu'a, ki ce kar Allah ya sanya miki ƙi da hassada da kishi a zuciyanki dangane da mumina ‘yar uwarki. Ki ta fama, Allah madaukin sarki zai yayyafa ma zuciyan naki ruwan sanyi ki samu natsuwa. Kuma in kun fahimci wannan hadisin da kyau, ku mata ku riƙa natsuwa. Yanzu kun ga ita Ummu Salama a duniyan nan a gaba ko a baya Allah madaukin sarki bai wani mutum da ya cimma annabi ba. Annabi ne ya ce yana son ta. Yau wani irin zakwaɗi ne ke damun ku? Kawai a zuwa ya aure babu tacewa da tantancewa. An ƙosa, an ƙosa, an tafi abu a lallaɓa, a lallaɓa, a lallaɓe.
Sai ki zauna duk abin da kike buƙata ki zayyana ki faɗa. A aure ki a yanda kike. Kun gane wannan da kyau ku? Iyaye kosawa suke, ba sa binciken komai, yaran sun ishe su dai, ta dai tafi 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 dai cefa ne ya sauƙi a gida. Kawai shikenan. Yara a je a kai su saraye cikin wahala, saraye cikin kunci, kai baka huta ba, uwarta bata huta ba, ita bata huta ba, ƴaƴan da za su haifa ba su huta ba. Wannan wani irin rayuwa ne wai? Kun gano wannan da kyau ku? Sai ai ta murna wai Allah ya kawo manemi. Manemi wani irin manemi? Manemi irin wanda annabi ne ya ce? In irin wanda wanzan Allah ne ya ce, amma ya murna. Ma wallahi in ba irin wanda annabi ya ce ba, to kun yi asara. Allah sai ka yi nadama irin jikokin da za a haifar maka. Dole ne mutum ya sa ido fa. Kar ka zama wani irin taɓu shari kawai mala. Duk wanda ya zo ya tsaya ƙerere a ƙofar gidanka, kawai sai ka ce mashi wai zo, me ka zo yi? Wance ko ka turo babanka akan me? Wannan mun yi bayanin irin binciken da ake yi. Sai ka bi dalla dalla, daki daki, mataki bayan mataki, ka yi bincike tsaf, sai ya tabbata nagari ne a bisa nagartan addini. To shikenan sai ka ce wannan mara balale da shi. In kuma wani abu ya biyo baya na iyakan ka kai asal gaya wajen bincike, to wani abu ne kuma wanda ya fi ƙarfinka kuma ba da gangar kai ba. Wannan kuma sai a ce Allah madaukin sarki ya kiyaye, kuma sai Allah ya sauwaƙe maka al'amarin, ya sauwaƙe mata ita ma al'amarin. Amma kawai an je an tunkari abu da ka, wannan ba daidai ba ne. Mun gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu ma yuqalu inda musiba, a ƙarƙashin babin da ke bayanin me ya kamata mutum ya faɗi yayin saukan wata musiba. Ya kawo shi a mujalladi na 2 shafin lamba hadisi na 918. Ahmad ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Musnad a juz'i na 6 a lamban hadisi na 309. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wala yunafi sabara war rida an tamtani almar'atul muslima. Mala ya ce bai kore cewa ta yi haƙuri, ta yarda da abin da Allah ya ƙaddara mata, a ce mata mace musulma ta ƙiyin ado, shine tamtani almar'atu min zina, mace ta ƙiyin kwalliya, shine hidadan, saboda ta yi ɗan ƙwarya-ƙwaryen takaba. Kun gano wannan da kyau ko? In mahaifinta ya rasu, ko ɗanta ya rasu, ko ɗan uwanta ya rasu, to za ta iya yin takaban kwana 3. Shine ta zauna babu kwalliya har na tsawon kwana 3. Illa ala wafati zawji, sai fa in miji ne ya mutu akthara min thalathati ayyamin, to bai halatta in dai ba miji ba te takaban da ya wuce na kwana 3. Ya'ani la yajuzu lil mar'ati al muslima, bai halatta ga mace musulma an ta hidda ala waladin, ta yi takaba ga ɗa, wala ala walid, ko akan mahaifi, wala ala akhin, ko wani ɗan uwa, akthara min thalathati ayyamin, sama da min thalathati ayyamin, sama da kwana 3. Allahumma illa idza mata zawjuha, sai in mijinta ne ya rasu, fatahidda arba'ata ashhurin wa ashara, to a nan za ta takaban wata 4 ne da kwana 10. Unzur ila makanati zawj, don Allah al'umman annabi, ku kalli matsayin miji. Law mata waliduha, da mahaifinki zai mutu, law mata waladuha, da ɗanta zai mutu, la yajuzu laha an talbisa sawat. Bari ku ji, kafin mu kai nan, abun mamaki, da a ce mace ko ma waye nata zai mutu, daman da shari'a ta bata na ƙin kwalliya kwana 3 ne. Amma mijin da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, aka ce sai ta wata 4 da kwana 10, sai kin kwashe kwana ɗai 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 130. Mun gano wannan da kyau ku? Kina kallon kwalliya da turare ba za ki sa su ba, za ki mai takaba. Amma kin raina mijinki, kina ganin shi ba bakin komai ba ne, shi Allah ya ce komi ne. Dan ma a nuna maki shi komi ne, sai ya mutu ma wani komin ya taso.
Mun gano wannan da kyau ko? Amma ana raye to sai kina mai abin da masu iya magana ke cewa ido wa na raina, wai wanda nake gani kullum. To amma za ki jefa rayuwanki cikin haɗari na dindindin yake ‘yar uwa, in baki canza wannan ra'ayi, in baki canza wannan tunani ba. Miji babban mutum ne, miji mai daraja ne, miji mai martaba ne. Duk yanda kike ganin matsayinki, duk yanda kike ganin ɗaukakan iyayenki, duk abin da Allah madaukin sarki ya mallaka maki na dukiya, duk irin kiman da kike ganin kina da shi a kan shi, to Allah madaukin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Da wata ƴa za ta zauna saboda girman daraja da martaba da ɗaukaka da ta yi fice ta ɗar masa'a ba su cin mata ba, ta wadatu daga miji, da Fatima ‘yar manzon Allah ta wadatu daga miji, don ba wata ‘ya da ta cin mata. Mun gano wannan da kyau ko? Da ta wadatu daga wannan. To ko cin da Fatima tana ƙarƙashin miji da zai ce yi'i barbari, to wallahi ke ma ba kowa kike ba, dole ki bi mijinki, dole ki ma mijinki biyayya, dole ki bayyana darajar shi, dole ki riƙa mai addu'a, dole ki riƙa mai fatan alkhairi, ki ƙaunace shi a cikin zuciyarki, kuma ki bashi uzuri uzuri 100%. Ki ɗauki komi ba komi ba, ki kau da kai akan al'amura masu tarin yawa, ki ɗauka cewa mijinki ba ma'asumi ba ne, yau zai iya yin daidai, gobe zai iya yin kuskure, inda ya daidai ki yaba mai, ki mai jinjinan ban girma, ki mai kirari, ki mai fatan alkhairi, ki roki Allah, Allah maɗaukin sarki ya ninninka miki wannan yanayin. Inda kuma ya ba daidai ba, akan kuskure ne ko akan ganganci ne, to a nan wajen ki bashi uzuri, ki kau da kai, ki yafe, ki roki Allah maɗaukin sarki ya kiyaye faruwan abun a nan gaba. Wannan shine abin da ya zama wajibi gaba ɗayan mata su fahimta. Shi miji mutum ne mai martaba, mai daraja, mai kima a idan mai duka, domin Allah maɗaukin sarki ne ya naɗa mai wannan muƙamin ba wani ba. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa in kin kama wannan matsayi nashi kin tattaka, kin yi boris a kan shi, Allah maɗaukin sarki sai ya yi boris a kan rayuwanki. Mun gano wannan da kyau ku? Domin gashi mahaifin da kike tunƙama, kike tunƙaho, ai miji goma ba uba goma ba ne, lalla gafara sakariya. In iyayenki ke in kika samu uba goma bakin wulaƙanta ba? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk maganan fa iri ɗaya ne, ai miji goma ba uba goma ba, duk harkan iskanci ne. In maza goma suka neme ki karo kenan, in maza goma suka haife ki uwa ki karo kenan, ke sunan ki yar karuwa, nan kuma sunan ki ɗaya ne, duk kalma ne na iskanci. Amma su abin da suke nufi wajen ta auri maza goma ba illa ba ne, illa ne mana, illa ne mana. Domin inda maza goma ba illa ba ne da Fatima ta yi, da matan manzan Allah sun yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kina nan kina tunƙawo wai a sake kin, wai ai wallahi tallahi, ai wallahi ai samarinta, kaga sakariya ta kasa gane jiya ba yau ba. Ko kun gano wannan da kyau ko? Ke kika je kika shiga labor market na 'yan mata da zaurawa, an gaya miki kasuwan akwai tsaye ne? Ku daina irin waɗannan abubuwan ya ku mata. Ai daga kallon takaba kawai kin san cewa miji babban mutum ne. Ko Allah bai ce miki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ba, ko Allah bai ce ma maza fankihu ma taba lakum minan nisa ba, ko Allah bai ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja ba, ko Allah bai ce komi fa da ire-iren waɗannan ayoyi da nassoshi cikin hadisai da ke bayyana martaban miji ba, ya kamata ki ce ma mijinki yallaɓai. Mun gano wannan da kyau ko? Amma mata sun raina maza. Wai tana ganin wai ayin ta irin wannan shigantaka wai shine za ta samu daraja, ai ya kamata a ce a yi kafaɗa da kafaɗa. To sai ki bar wannan yankin da ake musulunci sai ki koma kudu, ki je ki ga irin yadda ake kafaɗa da kafaɗa. Mun gano wannan da kyau ko? Inda ake raba aiki, can za ki je ki gani. Shi yasa ya kamata lokacin hutu ku riga ɗiban matan kuna da kuɗi ku kai su koda kudancin Zariya ne nan nan su je su ga masu yanci. Kun gano wannan da kyau ko? Ka je ka ga mace tana huɗa a gonan rogo, a gonan doya, ka ga mace ta ɗauko buhun masara, ka ga mace da kwangiri tana zuba kankare, ka ga mace tana aikin fenti.
Kaga mace na faskare, kaga mace na kaza, ke ko nan sai dai ki wanke 10 ki tsoma 5 kuma baki gode ma Allah ba. Duk wanda bai gode ma ni'imar Allah ba zai gode ma azabar Allah. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.